Talwa ikon Allah. Wadda ga motar to police affairs ɗin gari. Babu Hamza, me ake ciki a garin? Sannan ku da zuwa hanya. Wallahi alhamdulillah. Abu Aminu, sannan ku da zuwa.
Kowa sai ya gani.
Kowa ya tsaya inda yake.
Duk waɗanda suka yi sanadiyyar zubar jinin wannan bawan Allah suka tafi da rayuwar shi, ya Allah ka haɗa su da nasu ajali. Allah ka ba jami'an tsaro sa'a kansu yadda suka kashe shi, ya Allah ka sa su same shi, Allah ka sa su same shi da gaggawa. Allah ka tozartar da su, ka wulakantar da su. Allah in sun tashi mutuwar, Allah sa ka su yi mutuwa ta ƙasƙanci. Ya Allah ka isan mana noman da aka hana mu da kiwon da aka hana mu, ake kashe mutane kan hanya, gona a kashe, kan hanya a kashe, a cin maka gidanka a ɗauke. Da zan yi kaɗan, musamman abin da ya faru cikin satin na ranar Laraba na rashin mai martaba Sarkin Gobir. Allah maɗaukakin sarki ya ji kanshi da rahama, Allah ya sa ya yi shahada, Allah ya sa ya huta, Allah maɗaukakin sarki ya sa abin da ya faru da shi ya zama kaffara da shahada gare shi ga laifuffukan shi. Sannan kuma miƙa ta'aziyya ga mutanen Sabon Birni da Isa da suke wannan yanki na Sabon Birni. Allah maɗaukakin sarki ya ji kanshi da rahama, Allah ya gafarta mishi. Lallai mun yi bakin cikin wannan abu, da kuma Allah ya waddai da duk wanda ya kamata a ce ya ɗauki mataki wurin tsiratar da rayuwar wannan bawan Allah, a ɗauke shi kusan kwana 21 hannun 'yan ta'adda, a ce ya mutu, an kashe shi, babu wani abu, babu wani mataki da za a iya ɗauka kan wannan. Wannan abun bakin ciki ne game da wannan ƙasar. Yanzu Allah maɗaukakin sarki ɗai ya san adadin mutane talakawa da suka tafi ta wannan hanyar, a yi kidnapping ɗinsu a kashe su. Allah maɗaukakin sarki ɗai ya san adadinsu. Ko yau yau ɗin nan ma mun samu labari Bena an kashe wani. Allah maɗaukakin sarki, duk wanda ya tafi ta wannan hanya, Allah ya sa ya huta. Sannan babbar matsalar abinda irin waɗannan abubuwa suke kawowa shine tada faɗa na ƙabilanci. Yanzu shekaran jiya a jihar Niger, tsakanin wasu Gobirawa da Fulani kan teburin mai shayi, rikici ya ɓarke tsakaninsu kan wannan ƙadiyya ta Sarkin Gobir. Yanzu ka kalla, ka ɗauki Sokoto, waɗannan Gobirawan cikin jihar Sokoto suna da local government takwas. Sokoto duka local government 22 ne. Akwai Fulani, akwai Hausawa, sannan kuma akwai Gobirawa, waɗanda wannan nahiyar yankin su ce. Duk wanda ya karanta tarihin Adam ya san masarautar Gobir da tarihinta a musulunci, domin wannan masarautar ta riga masarautar Sarkin Musulmi. Nan ne Bawa Jangwarzo ya rayu. Shehu Usman bin Fodi ko da ya zo ya samu su Bawa Jangwarzo da sarautar su, kuma masarautar Gobir in ba don ƙarfin musulunci na wannan lokacin ba, wallahi ba za a iya karya su ba. Shehu Usman bin Fodi ya yaƙe su, ya yaƙe su, ya karya su. To wannan masarautar daidai take da duk wasu masarautu da suke ƙasar nan, irin masarautar Kano da ta Zaria da ta Maiduguri. Duka wannan masarautun, wannan babban masarauta ce. A ce an kama sarkinsu an yi mishi irin wannan tozarci da wulakanci, wannan abun ban takaici ne, kuma abun Allah wadde ne da gwamnatin tarayya Da gwamnatin Sokoto, a ce kun kasa tsiratar da wannan bawan Allah har sai da wa'annan 'yan ta'addan suka halakar da shi. Wallahi wannan abun ban takaici ne, kuma abun ban haushi ne, wannan abun bakin ciki ne. Kuma duk lokacin da ɓanna take yi, take yaɗuwa, kamar da Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ya faɗi, suna ganin har yanzu ba a kai ga wani babba ko sanata ko wani gwamna ko wani minista ba ake da ɗin shi na kan mulki ba. Idan ana haka ba a ɗauki mataki ba, wallahi Allah ɗai ya san wanda za a iya kaiwa gare shi. Ɓanna tun tana ƙarama, tana shafuwar talakawa, ya kamata a yi duk irin yadda za a yi a murƙushe ta kafin ta yi ƙarfi ta ci gaba da shafar waɗanda suke ganin kamar ba za ta shafe su ba. Wannan bawan Allah, Allah ka isa mashi. Waɗanda suka yi kisan, ya Allah ka san ko su wane ne waɗannan da suka kashe wannan bawan Allah. Allah maɗaukakin, saboda ga duk abin da ke fitowa, mutum ne wanda bai da girman kai, mai taimakon al'ummar shi, mai bin maslaha al'ummar shi. Ya Allah, duk waɗanda suka yi sanadiyar zubar jinin wannan bawan Allah suka tafi da rayuwar shi, ya Allah ka haɗa su da nasu ajali. Allah ka ba jami'an tsaro sa'a kansu. Yadda suka kashe shi, ya Allah ka sa su same shi. Allah ka sa su same shi da gaggawa. Allah ka tozartar da su, ka wulakantar da su. Allah, in sun tashi mutuwar, Allah sa ka su yi mutuwa ta kaskanci. Ya Allah ka isa mana. Noman da aka hana mu da kiwon da aka hana mu, ake kashe mutane kan hanya, gona a kashe, kan hanya a kashe, a cin maka gidanka a ɗauke ka. Allah ka isan mana ga wa'annan mutane. Allah ka isan mana. Yanzu idan magana kuɗi ce ake yi, kuɗin nan an ce za a kai musu, don me za su kashe shi? Don mene? In dai har neman kuɗi suke, an ce kuɗin nan za a kai musu, to don me za su kashe shi? Allah ya isan mashi, Allah ya isan ma iyalan shi. Na'am.
Ya ce duk abin da ya kawo musu matsalolin nan, shigo da sun hana su harkar su, sun haɗe, sun karya asirukansu, sun hana su. Ya ce ya rance da Allah, in yau sun ka tada abubuwan Ya rance da Allah, duk ɓarawon.
suka tada tuba.
Ma zai samu talwa ikon Allah. Wadda ga motar to police affairs ɗin gari. Baba Hamza, me ake ciki a garin? Sannun ku da zuwa hanya. Wallahi alhamdulillah. Abu Aminu, sannun ku da zuwa.
Kowa sai ya gani.
Dan matsa, dan matsa.
Kowa ya tsaya inda yake.